Akwai shirarruwa da dama waɗanda suke ɗaukowa su zo mana da su a cikin ƙasashenmu. Zan ba mu misali domin ya kasance muna aya, kai da kaji ka kiyaye, wanda bai ji ba ka yi ƙoƙarin sanar da shi. Ka gane shin ya Yahudu suke ƙoƙarin tumɓuke tuta ta addinin Allah, ya suke ƙoƙarin faɗa da addinin Allah, don ka gano irin zaman da yake tsakaninka da su. Misali, akwai abin da suke kira human rights, wanda babu shakka wannan kalmar ta human rights ta ratsa gida-gida har ya kasance yau yana da wahala ka samu gidan da ba a san wannan human right ba. Kuma ta shiga cikin tunaninmu, ta zama ɓangare na rayuwarmu. Duka abin da za mu aikata mukan jingina shi da me? Mukan jingina shi da human right ko? Shine freedom. Ai mutum na da yanci ya aikata abin da yake so. La haula wala quwwata illa billah. Wanda mu a musulunci abin da muka sani Islamic right. To amma sai aka zo da human right, aka lulluɓa mishi hijabi mai kyau, ta yanda idan aka hango shi daga nesa za ka ɗauka wannan human right shine ma Alkur'ani. Amma wallahi baka san iyakacin da sisan da take ƙarƙashin wannan human rights ɗin ba. Wanda ɓangare ne na United Nations Organization. Idan muka zo wani lokaci wajen ba da tarihin kafuwar United Nations Organization, za ka ji yanda aka haɗa kalmar ta United Nation, kuma za ka ji yanda aka ɗauko kalmar human da kuma kalmar right aka haɗa su, wane ne ya fara haɗa su ko menene manufar shi ta haɗa su, domin ka san wallahi babu manufa ta Allah ciki. Babbar manufar human right shine a raba mutane da tunaninsu, a raba mutane da al'adunsu, a raba mutane da addinansu, a aza su bisa ga tunani da al'ada da addini na Yahudu. Su waye gari abin da ake kira right shine abin da Yahudawa suka yi tunani suka ga ya kamata ya kasance right. Abin da addini ya ce wannan dama ne, ‘yanci ne na ɗan Adam. Idan Yahudu ba su fahimce shi a matsayin ‘yanci ba, sai su maishe shi abin da suke kira illegal, haramtaccen abu. Ƙarƙashin human rights idan ka ɗauko, wanda yake shiri ne ɗaya daga cikin ɗaruruwan shirai na Majalisar Ɗinkin Duniya ko? United Nation Organization. Idan ka ɗauke shi, za ka ga ciki akwai abin da suke kira freedom of religion, akwai freedom of speech, akwai freedom of thought and expression ko? Sa'an nan ma kai ga yana right right daban-daban har ka kai right of inheritance. To bari mu ɗauki ‘yan kaɗan daga cikinsu ka fahimci abin da suke nufi, sai ka dawo rakiyar abin da ake kira human rights. Ka dawo duk inda za ka yi magana, ka yi magana akan Islamic rights. In ma har za ka ce human right ɗin, sai ka haɗa Islamic human right. Dama wadda Allah ya baiwa ɗan Adam. Idan muka kalli wannan, akwai abin da ake kira ‘yanci na gado, wanda addinin Musulunci ya raba gado, ya ba dukkanin mai haƙƙi haƙƙin shi. Allah Maɗaukakin Sarki a Suratul Nisa'i aya ta 11 yana karantar da mu yusikumullahu fi auladikum.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa yusikumullah, wannan wasici ne Allah ke muku, wasici ne Allah Maɗaukakin Sarki ke ma al'ummar musulmi, cewa idan an mutu an bar ‘ya'ya, fi auladikum, a cikin sha'anin gadon ‘ya'yanku, to idan kun tashi rabawa, lizzakari mislu hazzil unsayayn, ga kowane namiji akwai daidai da rabon mace biyu. Kowane ɗa namiji ɗaya yana gadon abin da mace biyu ke gado ko?
Haka ma a Suratul Nisa'i ɗin, aya ta 176, Allah maɗaukakin sarki ya sake maimaita irin wannan hukunci. To sai gashi a yau ƙarƙashin human rights suna nan suna bibiyar ƙasashe daban-daban cewa yana cikin take haƙƙin mata da rashin yin gender equality, cewa namiji a bashi kaso biyu, mace a bata kashi ɗaya. Har ma wani wanda ke ganin cewa shi musulmi ne ya ce Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya yi zalunci, ya zalunci mata da ya ce a ba kowace mace kaso ɗaya, a ba namiji kaso biyu. Ya ce kuma wannan ya take ƙa'ida ta ‘yancin mata, ƙa'ida ta gender equality. Ya ce za mu yi tsaye ba dare ba rana sai mun yi faɗa da waɗannan ayoyin na Ƙur'ani har sai mun ga cewa mun ƙwato ma mata ‘yancinsu. Aka samu wata mata ƙasar Siriya mazauniya Amerika, za mu ji bayani a kanta, wadda ta ce wannan kurkuku ne musulunci ya jefa mata, kuma za mu yi zaune ba dare ba rana, ba ja da baya, ba tsoro, sai mun ga cewa mun ƙwato mu mata ‘yancinsu. Musulunci ya tawaye ‘yancin mata, ya ce a ba mace kaso ɗaya, shi kuma namiji a ba shi kaso biyu. No gender equality in Islam kenan. Wallahi abin da suke faɗi kenan. Don haka yana cikin ƙudurora na Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nations Organization, ƙarƙashin shirin human rights, cewa nan zuwa shekaru 30 sai sun tabbatar da dukkanin ƙasashen musulunci babu ƙasar da mace ke gadon kaso ɗaya, namiji ya yi gadon kaso biyu. Wannan zalunci ne, kuma wannan dokar ɓatacciya ce kuma rusasshiya. Human rights ɗin nan da kake ƙoƙarin kariya, ka dibi abin da suke ƙoƙarin su yi ma addinin Allah kai tsaye, a bugi aya Alƙur'ani. La haula wala quwwata illa billah. Ba mamaki su ma'aikatan wannan human rights ɗin sukan fito a kafafen yada labarai wurare da dama a duniya suna faɗin manufofinsu. Sai dai mu musulmi ba mu mayar ma addinin mu hankali ba ne, dan shi ne ba mu fahimci haka ba. Akwai wata mata da ake kira Sones Winter. Sones Winter, wadda ‘yar asalin wani gari ne, wani city da ake kira Graz a cikin ƙasar Austria. Wannan matar memba ce ta Freedom Party, masu fafutukar Freedom Party a ƙasar Austria, a garin da ake kira Graz. Wannan matan ta fito ranar wani birthday, ‘yan jaridu sun tattaru dubu kan dubu, mutane sun haɗu dubu kan dubu. Ta ce to yau rana ce wadda za ta bayyanar da abin da ake kira freedom, saboda mutane sun daɗe cikin kurkuku da kunci na addinai. Ta ce to tana tabbatar da cewa dukkanin addinai wani prison kawai ne an ka shirya ma mutane domin a kuntata musu. Kuma shugabannin na addinan, idan aka ɗauko tarihinsu, dukkaninsu azzalumai ne. Shi na ta ce misali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta ce Muhammad marriage to a child of 6 years of age is a sexual abuse against children. Auren Annabi sallallahu alaihi wa sallam da Ummul Mu'minina Aisha, ta ce wallahi kamar fyaɗe ne, cin zarafi ne, sexual abuse against children, haka ta fassara shi. Bisa ga ƙa'idodi na freedom, to wannan auren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da Ummul Mu'minina Aisha, sai mu dibi da wa da wa ke cikin wannan auren. Mahaifin Ummul Mu'minina Aisha shine Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Mai auren shine Annabi Muhammad. Wanda ake auren ita ce Ummul Mu'minina Aisha. To amma kuma wannan auren, wannan matar Sones Winter, wadda take a Freedom Party ƙasar Austria, ta buɗe baki ta ce is a sexual abuse against children. La haula wala quwwata illa billah.
Ta ci gaba da kacacata Annabi ƙarƙashin freedom. Kai, daga ƙarshe ta ce ma Prophet Muhammad write Quran when he was suffering attacks of epilepsy. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya rubuta Alƙur'ani, lokacin yana fama da ciwon farfadiya ne. Musulmi suka zaburo, ‘yan human rights suka zaburo, suka ce tana da right ta faɗi abin da take so, freedom of speech ne, freedom of expression, kowa na da damar ya faɗi abin da zai faɗi. La haula wala quwwata illa billah. Wannan fa shine human rights ne, kuma shine abin da ake so a tabbatar, wanda a ƙasar Austria aka tafka rigima wadda ba a taɓa tafkawa ba, sai da daga baya ta dawo ta durƙusa ta baiwa musulmi haƙuri, gwamnatin ƙasar ta baiwa musulmi haƙuri, dai aka yi ta rufe-rufe. Amma duk da haka matar ma har kyaututtuka aka riƙa gayyatar ta wurare da dama ana bata, saboda ta yi abin a zo a yaba. A shekaran 2004, ƙarƙashin freedom of speech and expression, aka samu wani Bayahudi wanda ake kira Theo Van Gogh. Theo Van Gogh, wanda yana aiki ne ƙarƙashin wani ainihin jami'in har haɗa fina-finai na ƙasar Somaliya wanda ake kira Hirsi Ali. Wallahi suka shirya fim musamman, babu abin da suke cikin fim ɗin nan face zagi Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin shi na musulunci da Alƙur'ani da Ubangijinsa sun tauye ‘yancin mata. Suna gwadin irin yadda addinin musulunci ke tauye ‘yancin mata. Wanda wannan ya ja rigima mai girma, har sai da aka samu wani bawan Allah daga cikin bayan Allah na gari ya tsallaka ya je samu wannan Theo Van Gogh in ya kashe shi. Nan fa aka samu manyan Yahudawa suka yi ta zaburuwa, aka yi ta maganganu, aka kashe sama ga mutum 24, sa'an nan aka ɗarme sama ga mutum 100 kan kashe shi. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ku kalle fa abin da ake kira freedom. Mai zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam da zagin Alkur'ani mai girma yana da damar ya zagin fa. Amma wasu practices, wasu aikace-aikace na addini ko baka da damar ka yi su, kuma duka da right ne. Kuma mu musulmi muna nan muna goyon baya human right, ai freedom, freedom menene, muna nan muna goyon bayan su, alhalin kasancewar da yawan abubuwa na addinin mu an kange mu. Amma kuma ga masu zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam na ana ta ba su dama. Yanzu ƙasashen da ke fafutukar a ba da damar ka fito ka zagi Annabi, a cikin waɗannan ƙasashen ne suke cewa auren mace sama ga ɗaya haramun ne. Idan an ce human rights, a ba kowa damar ya aikata abin da yake so ko? Idan an fassara a ba kowa damar abin da yake so ya aikata shine human rights, me yasa za a hana musulmi su aure mata huɗu? Sannan shi mai zagin Annabi a ce ai dama yana da dama, ai right ne ne. Idan ka koma a ƙasar United States, inda can ne inda ake fafutukar kare 'yancin bil'adama. USA tana da jihohi state-state har jiha 50. A cikin jihohin nan 50 gabaki ɗaya auren mace sama ga ɗaya haramun ne. Su musulmi waɗannan wuraren ba su da dama, ba su da ‘yanci. A Canada ma, idan ka je Canada, auren mace sama ga ɗaya za ka ga an sanya shi cikin criminal code. Aiki ne na criminals, ka auri mace sama ga ɗaya. Sannan idan ka je ƙasashen Europe, kusan ƙasashen Europe kusan jimillarsu babu inda aka yarda da auren mace sama ga ɗaya. Kuma fa akwai musulmi a cikin waɗannan ƙasashen. Musulmin ƙasar United States sun fi musulmin ƙasar Jordan yawa. Har Barack Obama, President, American president, yake cewa yanzu America ta shigo cikin Muslim states.
Saboda yawan musulmin da aka lissafa cikin ƙasar Amerika. Wannan kamfen na ba a auren mace sama ga ɗaya yana na yana zagayawa cikin al'umma. Don ko a cikin garin ku nan Sokoto akwai wanda idan aka ce wane na da mace sama ga ɗaya sai ya zage shi ko? Sai ya aibantar da shi. Wanda al'ada ce ta Yahudu, ba Yahudi ya san da cewa matsawar al'umma ga baki ɗaya ka koma mace ɗaya ɗaya, to zina ba za ta ƙare ba. Su can American da suke auren mata ɗaiɗai, ya kake jin labaran al'amuran fyaɗe da makamantansu, ya suke a yanzu? Shugaban ƙasar America Bill Clinton, kotu aka zo da shi kan me? Kan zina. Idan ka ce ka shiga cikin celebrities, ina Michael Jackson? Harkokin zina, luwaɗi da makamantansu. Idan ka zo kuma kai magana kuma sai ka koma ina ‘yan ƙwallo, akwai ɗan ƙwallo Wayne Rooney, ɗan ƙwallon Manchester United, wanda shi ma an same shi da irin wannan kes, har ya samu matsala mai girma da matan shi. Haka ma akwai Ashley Cole, ɗan ƙwallon Chelsea, shi ma an same shi da irin wannan kes. Haka ma akwai ɗan ƙwallon Real Madrid, Cristiano Ronaldo, wanda shi ma macen haihuwa ta yi ba cikin aure ba, zinace-zinace ne kawai. Idan ka ce ka lissafa su, mutum nawa ne zai tsira a cikinsu? To akwai wanda musamman fyaɗe ma da ƙarfin Allah da ƙarfi da yaji ya kama yarinya 'yar shekaru 18 ya mata fyaɗe, ɗan ƙwallon Manchester City, Mario Balotelli. To ga cases na zina sun yaɗu a cikin ƙasashensu, amma kuma an hana auren mace sama ga ɗaya. To akwai munafukan musulmi sun gangaro da wannan har cikin ƙasashen musulmi. Idan ka je ƙasar Tunusiya, haramun ne ka auri mace sama ga ɗaya. Idan ka je ƙasar Turkey, Istanbul, haramun ne ka auri mace sama ga ɗaya. Sannan cikin Middle East ɗin ma idan ka je Isra'il, ita ma haram ne ka auri mace sama ga ɗaya. Bugu da ƙari, idan ka je ƙasar Indonesia, doka ce ba a haramta auren mace sama ga ɗaya ba, amma dukkanin civil servant, ma'aikacin gwamnati, bai auren mace sama ga ɗaya a ƙasar Indonesia. Wannan dokar ta ci gaba da gangarowa ta kawo hannun Benin, nan Kwatano, Benin Republic, su kuma sun ce daga nan zuwa shekara ta 2014, 2014, haramun ne dukkanin ɗan ƙasar Benin ya koma auren mace sama ga ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. Ƙasar Cote d'Ivoire ita ma ta bi layi, ga kuma ƙasar Ghana yanzu ta ce auren mace sama ga ɗaya is illegal. Yana ta gangarowa. To amma ana cewa auren mace sama ga ɗaya is illegal, kuma sai gashi an tadda hannu ana faɗin gay marriage. Auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, aka ce human right ne, an ba da dama a yi wannan aure. La haula wala quwwata illa billah. Ku gane abin da ake kira human right. Gay marriage, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, suna bugun gaba me yasa za a hana su? Saboda suna da nasu yanci. To mu musulmi me yasa za a hana mu auren mata huɗu? Wa ke ciyan muna da su? To sannan a hana mu, sannan kuma a zo a ce wai gay marriage shi yana ƙarƙashin human rights, mu kuma auren mu bai ƙarƙashin human rights. La haula wala quwwata illa billah. Tare da haka mu kalli matsalar hijabi, wanda muna da ayoyin Qur'ani birjik masu bayani akan hijabi. Babu lokaci da zan sa duka alaran mai karanta ayoyin na Qur'ani da suke bayani akan hijabi, sannan mu karanta hadisi sama ga hadisi 30 da ke magana akan hijabi. Sa'annan mu bayyanar da zantutuka na malamai dangane da hijabi. To amma kuma gashi idan ka je ƙasar Faransa, mace ba right ɗinta ba ne, it's not a human right ta sa hijabi. An hana mata sa hijabi. Bugu da ƙari, idan ka shiga mafi yawancin ƙasashen Europe, za ka tarar da haramun ne a sa hijabi.
Wasu ƙasashe sa hijabin a haramta shi a makarantun ne da jami'o'i da ma'aikacin nan gwamnati da kasuwanni da wuraren da ake kira public buildings. Sai dai ki sa shi cikin gidanki da gidan makwabtanku, amma dai ki fito publicly cikin jama'a, haramun ne a sa hijabi. Sai a laba ai 'yan ta'adda suna sa hijabi su zo su yi ta'addanci, menene da menene da menene. To kuma duk dai human rights ne ake ta yi cikin duniya ake irin wannan ɗanyen hukuncin. Idan ka je ƙasar Tunisia, auren mata huɗu haram ne, sa'an nan sa hijabi haram ne. Tunisia nan cikin Afirka. Idan ka je ƙasar Turkey, an hana sa hijabi amma cikin jami'o'i da kuma public buildings. Wannan yasa wasu mata daga cikin matan Turkey suka ce su fa sun gaji musulunci kaka da kakanni, uwayensu da kakanninsu duka hijabi suke sawa, ya za a ce yau ɗaya rana rana tsaka a zo a hana musu sa hijabi? Suka ce an tauye musu yanci, ba su yadda ba, suka riƙa hituwa da hijabi. Yanzu haka akwai sama ga mace 1000 wadda aka kame aka tsare don tasa hijabi, amma babu karuwa ɗaya a rufe. Ga karuwai nan na karuwanci, ga mata nan tsirara. Idan ka je bakin ruwa, beach, ga mata nan ba iyaka tsirara. Zinace-zinace sun bayyana ko ina, zaharar fasadu fil barri wal bahar. Ko duka dai human right ne. Kai ko kana nan ka ci dambu kawai, ka yi gyashi, ka fito kana faɗa ai mu ne yan human right. La haula wala quwwata illa billah. Yana cikin abin da suka yi na human rights, suka ce kowa na da damar ya faɗi albarkacin bakin shi. Amma yau baka isa ka fito ka ce to kai tunda an ce kowa na da damar ya faɗi albarkacin bakin shi ba, za ka fito ne yanzu kai ɗan Osama bin Laden ba ne ko baka isa ka yi wannan ba ko? Sai a ce ai dan Alƙa'ida ne, sai a kama a rufe, terrorist. To amma ku tsaya ku ji, akwai wata mata wadda ake kira Dr. Wafa Sultan, ‘yar asalin ƙasar Siriya ce. An haife ta a shekara ta 1958 haihuwar Annabi Isa, 1958. Ta tashi a Siriya, ta yi karatu a Siriya, sai 1989 sa'an nan ta tashi daga Siriya ta koma America. Don haka tana cikin Americanized Syrian. Da ta koma, sai ta rikide ta juya daga addinin ta na musulunci ta koma tana zage addinin musulunci. Wanda yayanta yana kuka da hawaye yake ba da labari cewa wallahi miliyoyin dala aka bata domin ta yi ma addinin musulunci kutungwila. Saboda addinin musulunci na yaɗuwa cikin Amerika. Hukumomin Amerika suna nuna green light cewa a taka ma addinin musulunci birki a cikin ƙasar Amerika, ko kuma nan gaba ya mamaye Amerika daga baki ɗaya. Kullum safe since from September 11 sai an samu mutum 600 sun musulunta a Amerika. To musulunci bai da masoka. To sai a yi amfani da munafukai daga cikin musulmi, waɗanda za su zo su ce amanna billahi wa bil yawmil akhir, amma wa ma hum bimu'minin. Sai su zo su riƙa faɗin miyagun kalmomi ga musulmi. Zantutukan da wannan matar ta faɗi game da Allah, game da musulunci, game da Qur'ani da kuma game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yasa har ma kyauta aka bata. Daga cikin kyaututtukan da aka bata, an sanya ta cikin list jeren giyar mutane 100 da suka fi kowa daraja a wannan duniyar. Yanzu mutane da ke rayuwa a cikin wannan karnin da bakin 1900 har zuwa yau, tana cikin mutane 100 da suka fi kowa daraja saboda ta zagi Annabi Muhammad. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Aka ba ta kyaututtuka daban-daban. Yahudawa suka riƙa fitowa suna faɗi a kafafen yaɗa labarai Cewa yanzu muka samu abin da muke so, kuma yanzu ne za a samu nasarar musulunci. Domin ku ga 'ya'yan musulunci nan da aka haifa cikin musulunci, auren musulunci, sunan musulunci, sun fara fitowa suna zagin musulunci. Akwai comment ɗaiɗaiɗai da nake tattare da su, har comment 41 na Yahudawa da suke murna. "We love Dr. Wafa Sultan. We love Dr. Wafa Sultan." Sannan su ci gaba da bayani. Wannan matar abin da take faɗi, musulunci ga baki ɗaya na farko ta ce kurkuku ne. Ita yanzu faɗan da take yi ta fitar da mutane from the prison of Islam, kurkukun musulunci, ƙangi na musulunci, tana so ta fitar da mutane. Daga cikin abubuwan da ta faɗa, ta ce ba za ta gushe tana attacking na Annabi Muhammad ba, saboda ko Annabi Muhammad ya yi attacking ɗinta. Gidan talabijin na Al Jazeera suna fira da ita a shekarar 2006, suka tambaye ta, menene attacking ɗin da Annabi ya miki? Ta ce ai Annabi ya ce, "Ma ra'aitu min naqisatil aqli wa dini minkunna." Mata masu ragaggiyar hankali ne, ita ko mace ce, don haka yayi attacking ɗinta, ita ma sai ta gwada shi ma mai ƙaramin hankali ne. La haula wala quwwata illa billah. Don haka tace ita a bisa ta fahimta da kuma nata ilimi, karantarwar musulunci ta kasance wata tsatsa a cikin kanun musulmi. Ta ce kuma ba ni ganin wata hanya da za a bi a magance wannan karantarwar face a wanke ƙwaƙwalen musulmi daga wannan ƙwayaƙon kansa da musulunci ya samu su a cikin ƙwaƙwalwa. Wai musulunci shine ƙwayaƙon kansa. Mun san ciwon kansa ko? To abinda take kira musulunci shine ƙwayaƙon kansa a cikin kanun musulmi. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ta ce, "I do not view Islam as a religion." Ba ni ganin musulunci akan a matsayin addini. Ta ce, "According to my opinion of religion, Islam is a political doctrine which imposes itself by force." Addini kawai ne da ake amfani da takobi da ƙarfin tuwo da ƙarfin tsiya ana tankwara mutane suna abubuwa, amma musulunci ba addini ba ne. Ta ce kuma a duniya, a tarihin duniya, ba a taɓa ta'addanci irin wanda Annabi Muhammad ya yi ba. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an kamo ta mace da ta yi zina. Macen nan fa shayarwa take yi, amma Annabi ya sa sahabban shi marasa imani, kamar yadda take faɗi, marasa tausayi da rashin sanin daraja bil'adama, suka riƙa sa dutse suna jefar matan nan, suka yi mata ɗai-ɗai-ɗai. Ta ce wai irin wannan wai shine zai zo ya ce manzo ne mu bi shi. Tana ishara ga abin da ke cikin hadisin Bukhari, Muslim da makamantansu. Bukhari ya zo da hadisin wuri ɗaiɗaiɗai har wuri 25 a littafin shi na Sahih. Sa'an yana cikin Sahihu Muslim da sauran littattafai. Matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka jefe lokacin da ta zo ta yi ikirarin cewa ta yi zina. Annabi ya ce ku je da ita, idan ta haihu sai ku dawo da ita. Ta haihu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka dawo da ita, aka yi mata jifa ta wanda ta yi zina ko? Don haka wannan shi a ta'addanci Annabi. Amma ƙasar da take zaune ta Amerika, ta manta da cewa ƙasar Amerika yau tana da jinin mutumin da ta zubar ɗai-ɗai tsakanin ƙaramin yaro da mata da makamantansu, tana da mutum sama ga miliyan 300 wanda Amerika ta zubar. Ta manta da haka. Ta manta da ƙananan yara da mata kusan mutum 600,000 Amerika ta kashe a cikin ƙasar Iraq. Duka ba ta'addanci ba ne. Wai Annabi Muhammad shine ɗan ta'adda a bakinta. La haula wala quwwata illa billah. Musulmi suka yi magana aka sha a human right, human right, human right, freedom of thought, freedom of speech, freedom of expression. Don haka ku kama bakinku. Da ta ji daɗin abin, sai ta sake buɗe baki ta ce, "When I examine Quran, the Hadith and the Islamic books under microscope." Ka dibi wannan Cin zarafi da kuma izgili. Wai when I examine Quran, the Hadith and the Islamic books under microscope, I come to the absolute conviction that it is impossible, impossible for any human being to read the biography of Muhammad and believe in it, and yet emerge psychologically and mentally healthy person. Bai taɓa yiwuwa ka karanta Ƙur'ani, bai taɓa yiwuwa ka karanta hadisi, ka karanta littattafan musulunci, sa'an nan ka yadda da tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, alhalin idan aka kai ka asibitin mahaukata aka auna ka, za a same ka matsayin mai hankali. Duk mai hankali wanda yake lafiya lau, an kai shi asibitin mahaukata an auna shi, za a same shi da hankalin shi, to ba zai imani da Qur'ani da hadisi da littattafan musulunci ba. Idan ayi magana sai a ce freedom of thought, freedom of expression, tana da damar ta faɗi abin da take so. Kuma wannan matar fa abin da take buɗe baki cewa take musulma ce. Har gobe faɗi take ita musulma ce. Wani lokacin ma ta ce the language of Islam is negative, dead language, replete with violence, anger, hatred and racism. Harkokin ta'addanci duka dai wata barna da ka sani ta kwaso ta zuba cikin addinin musulunci. Ta ce wannan shine harshen addinin musulunci. Idan kai magana, a'a, human rights. La haula wala quwwata illa billah. Akwai Salman Rushdie wanda ya rubuta littafin novel da ya samu suna Satanic Verses a 1988, wanda ya jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallama satanic verses. Cikin Alkur'ani Annabi ya taɓa sa wasu ayoyi na shaidan. Daga baya ya gane kuskuren shi sai cire abin shi. Kuma wai musulmi ne, haifin Indiya, musulmi, amma ya yi nationality a Ingila. Sai ga shi ƙasar Birtaniya ita ke ba shi tsaro, ta hana a taɓa shi. Duk wanda ya zo ce zai taɓa shi, za ta kare. Da sojoji yake yawo, da 'yan sanda, da tsaro, ana biye da shi, ana kashe biliyoyin kuɗi wajen kare shi saboda ya yi zaruntaka. Wannan littafin ma har aka sanya shi cikin nominees na award na Book of the Year 1988, wanda ya kawo tashi hankali da rigima cikin duniyar musulmi a wannan lokacin. Ƙasar Iran, Khomeini a ainihin February 1989 ya yi sanarwar cewa jinin shi ya halatta. Ƙasar Saudiya aka dawo aka zauna dai aka yi ta zama kusan kwanaki 4 ana kai da komo game da hukuncin wannan mutumin. Me ya kamata a bashi hukunci na shari'a? Ka dibi abin da yake faɗi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma kariya ake bashi. Duka dai ƙarƙashin mai ƙarƙashin human rights. Human rights inda ya kasa ya ba mata rights su sa hijabi. Human rights inda ya kasa ya ba mutane right na su auri mata sama ga ɗaya. Right inda ya ba mutane damar a yi auren jinsi, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Sannan kai musulmi, me gama ka da wannan right? Ina kai ina wannan right? Akwai wani saurayi ɗan shekara 23, shi a bana aka samu irin wannan matsalan tashi. Ɗan ƙasar Saudi Arabia, wanda ake kira Hamza Kashgari. Hamza Kashgari, wanda ya fito yana sukar Annabi, ba mu son ka, ba mu ƙaunarka, kuma ina fatar maƙiyanka su samu nasara a kanka. Ya zo iza ga intanet. Daga baya ya kwashe abin shi daga intanet. Ya zo neman ya ba mutane haƙuri, mutane a Saudi Arabia ba su ji ba, aka yi ta tashi hankali, ya gudu, ya bar ƙasar Saudi Arabia. Can ƙasar da ya koma suka kamo shi, yanzu haka suna nan sun miƙa shi ga hukumomin Saudi Arabia. To wallahi akwai ire-irensu da dama cikin musulmi. Damar faɗi ne ba su samu ba. Yaro ne ɗan shekara 13.
Ɗan shekara 23. Ya yi wannan abin ne a wannan shekarar ta 2012, hijira na da shekara 1433. Akwai wani wanda ya zagi manzon Allah, shi ma ɗan garin Makka ne. Su fa haka suke so, ɗan musuluncin ya zagi musuluncin. Yanzu haka ya ce sunan shi, ya canza sunan shi, ya mai da sunan shi Makka Fasto. Makka Fasto. Asalin sunan shi shine Hamud Saleh Al'amri. To yanzu ya cire wannan sunan, yanzu Makka Fasto yake so a riƙa kiran shi. La haula wala quwwata illa billah. Akwai wata mata 'yar ƙasar Bangladesh wadda ake kira Taslim Nasrin, musulma ce fa, amma tana cikin matayen nan da suke rubuce-rubuce game da 'yancin mata da aka tauye. Dama da sannu-sannu ake tafiya, an tauye 'yancin mata, an tauye 'yancin mata. To 'yancin fa ba na musulunci ake magana ba, don ba ayoyin Qur'ani ake ja a faɗi 'yancin ba. Sannu sannu tana tafiya sai ta faɗa, sai ta ga cewa dai Qur'ani ya ce mata su sa hijabi. Ta ce gashi wata ran ana zafi mace ta sa hijabi, sannan ta shiga kasuwa ta yi mai kai, Qur'ani ya cuci mata. Sai ta ce to tana kira ga musulmin duniya a taru, dole ne a yi revision of Quran, a yi revising nashi, a zauna a yadda ake ma abin nan constitution, a yi wani sabon version na Qur'ani wanda musulmin ƙasar Bangladesh suka hasala, hukuma ta riƙe ta, aka ɓoye ta, sai abin da take so shi ake mata, ta yi abin da ake so. Musulmin suka hasala, makiyaya daga cikin daji suka ce ma gwamnatin Bangladesh, wallahi in ba ku miƙa mana shi ba, za mu sako muku macizai cikin gari su halaka kowa. Shine fa waccan matar, waccan dokta ɗin take buɗe baki ta ce ai musulmi lalataccen mutane ne, su ba da ikon taɓin Muhammad kan lamarin wannan matar. Daga ƙarshe gwamnatin ƙasar Bangladesh ta taimake ta, ta fita, da ta fita bata zare ko in bata tare ko ina ba sai ƙasar Sweden. Yanzu haka a ƙasar Sweden take zaune, tana can tana cikin manyan mutanen da duniya ke bugun gaba da su a yau. Ana ganin idan za a samu ire-iren su ma za su kawo canji ga wannan duniyar, su kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan duniyar. La haula wala quwwata illa billah. Akwai Pastor Terry Jones, wanda yake ɗan ƙasar America ne, United States. A Florida ba da jimawa ba aka yi rigima da shi a shekara ta 2010, shekara ta 2010, ya ce lalle sai ya ƙona kwafi 200 na Alkur'ani, wanda daga baya ya rage ma kwafis ɗin yawa, ya mayar da su kwafi ɗaya. Ya zo kuma sai da aikata wannan ƙunan na kwafi ɗaya. Su ke ba shi kariya? Yahudu. Kuma yana can yanzu haka ya samu matsayi, sai dai kuma akwai bala'in da ya sauka a kan shi. Akwai Kurt Westergaard, Kurt Westergaard, ɗan ƙasar Denmark, wanda ya katun ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na rungume da bom. Annabi ɗan ta'adda ne, shi ke kawo tashi hankali a duniya. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu haka yana nan hukumomin arna sun bashi kariya. To wai wannan shine human right. Shi ko musulmi mai ƙoƙarin kariyar irin wannan human right, ga fa abin da ke kariya nan. Idan ka samu musulmi na ƙoƙarin kariyar wannan right, ka ce mishi kai, aje dukkanin tunanin da kake yi cewa wai ai a zauna a yi sulhu tsakanin Yahudawa a daina kaza, wannan duka bai yi. Ta'alau ila ma anzalallahu wa ila rasul. Dawo zuwa ga abin da Allah ya saukar, kuma dawo zuwa ga karantarwar manzon Allah. Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Sai ka ga munafikai su maka taro, suna kangewa daga gare ka kangewa. Wanda ƙarshen ta wannan abin idan aka bi shi masiba kawai zai zama ma al'umma, babu wani alkhairi a ciki.
To wannan fa shiri ɗaya kenan daga cikin shiraruwa na Yahudu. Ku ji asirran da ke ciki. To ko ba shi kaɗai ba ne, ire-iren waɗannan shiraruwan wallahi sun fi 100. Wallahi sun fi 100. Kuma wannan mai sauƙi ne cikinsu. Akwai waɗanda sun fi wannan muni ta kowace fuska. To su arna Yahudawan suna can ƙasarsu, baka gansu a cikin Najeriya ba, baka gansu a Saudiya ba, suna can ƙasarsu zaune da musulmi suke amfani suna cimma waɗannan manufofi. To waɗannan musulmin su ne ake kira munafukai, kuma su ne Allah Maɗaukakin sarki ke tona asiransu a waɗannan ayoyin. Don haka dole ne kowane musulmi ya kiyaye, ya san abin da ake kira musulunci, ya san abin da ake kira munafuci, ya kuma san abin da ake kira yahudanci. Kada ka riƙa ɗauko yahudancin kana dakon shi kana kawowa cikin addinin musulunci kana zubewa. To amma ala ayyi hali Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana masu irin wannan aikin. Idan an faɗa musu an ce la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a cikin ƙasa, ku yawata da human right, ku yawata da menene da waɗannan, kada ku yi, ku ajiye musu abinsu. Idan sun ce muku human right, ku ce musu Islamic human right. Qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihun, ai mu masu ƙoƙarin gyara ne kawai, ai so muke yi mu gyara. Kun ga ƙasar nan mu da arna muke zaune a cikinta, to a samu yadda za a yi a kawo zaman lafiya da makamantansu. Wallahi musulunci bai taɓa karanta da tashi hankali ba. Musulunci bai taɓa cewa ka tsokane faɗa ba. Sannan waɗannan arnan da muke tare da su, duniya ta shaida, idan dai ana son a yi adalci, mu musulmi ba muke tsokanar su faɗa ba. Da muna rama abin da suke muna, da ba a zauna lafiya ba. Manyan musu suka kashe su, su Sardauna, Ahmadu Bello, su Murtala Muhammad, su wane ne, duka su suka kashe su ko? To muwa muka kashe musu? Ashe ya nuna mu muna nan bisa ga addinin mu. Don haka ba mu da fatar tashi hankali. Mu abin da kullum muke kiran su, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Mu abauta ma Allah kawai muke fata. Amma babu tashin hankali tare da mu, kuma babu kira ga tashin hankali tare da mu. Kullum abin da muke kira shine zaman lafiya. To amma kuma ƙoƙarin gyara, al-islahu, ba yana nufin ƙoƙarin a ci zarafin addinin mu na Allah ba. Wanda ke ƙoƙarin cin zarafin addinin mu maƙiyin mu ne duk inda yake. Kuma abokin gabanmu ne duk inda yake. Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu a littafin shi mafi tsarki. Ya ce mun yanke zumunta da shi, ba mu ba shi, bara'atun minallahi.
براءة من الله ورسوله إلى
Ilal ladina ahadtum.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Allah Maɗaukakin sarki ce ga yanke zumunta da yanke alaƙa tsakanin ku musulmi waɗanda suka yi imani. Wannan yanke zumuntan kuma daga Allah yake, kuma daga manzon Allah zuwa ga waɗanda kuka yi alƙawali da su daga cikin mushrikai, cewa an yanke zumu, an yanke alaƙa. Aka saukar da wannan ayar, Allah Maɗaukakin sarki ya ga akwai buƙata a ƙara, kuma wadda za a ƙara a je wajen aikin hajji inda duniyar musulunci ke taruwa a yi shela da wannan aya, wa azanun minallahi.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله.
Allah Maɗaukakin sarki ce to ga wata shela. It's a public announcement minallahi wa rasulihi.
Wannan announcement daga Allah yake kuma daga manzon Allah. Mai son Allah da mai son manzon Allah su saurara. Annallaha bari'un minal mushrikina. Allah ya barra daga mushrikai. Haka ma manzon Allah shi ma ya barra daga mushrikai. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ka aje musu kayan su su ta human rights ɗinsu, ka dawo ka yi Islamic rights. Ku dawo ku musulmi ku yi rubuce-rubuce kan Islamic right mana. Ku dawo ku yi rubuce-rubuce kan shi, ku sanar da musulmi ga right na musulunci. Duk abin da ba right na musulunci ba kuma ku tabbatar da cewa ta'addanci ne. Gay marriage ba right ne na addinin musulunci ba, ta'addanci ne. Ku tabbatar da haka. Sukar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ta'addanci ne. Ba sukar Annabi ba, duk da suka ga wasu addinai ta'addanci ne. Mu a musulmi, a musulunci ba mu suka, ba a sukan mu. Ba mu yarda da a soki addini ko da na bautan ƙasa ba. Sai mu koma mu duba Iblis, wanda shine uban laifin da ake aikatawa, dukkanin laifi a doron ƙasa, ko? Ya Allah ya ce game da Iblis? Kada ku zagi Iblis. Ko ba haka Annabi ya karantar da mu ba? Duk da Iblis ba a yarda da ka zage shi ba. Mu ba mu zagi kuma ba mu ɗauka a zage mu. Idan an zage mu, muna da matakan da muke ɗauka. Sannan mu ba mu zagin kowa, ba mu kuma zagi addinin kowa. Annabi Isa mun yarda da manzon Allah ne, ko ba mu zagin shi, ko muna jin ciwo idan aka zage shi, ko muna ɗaukar mataki idan aka zage shi. Haka Annabi Musa shi ma muna jin ciwo, muna ɗaukar mataki idan aka zage shi. Da dukkanin annabawan Allah. Ba mu raina addinin wani. Abinda muke so, kai idan kana ganin mu bisa kuskure, mu muna ganin ka bisa kuskure, ba yaƙi ba, ba tashi hankali ba, ka zo ka buɗe littattafanka, mu buɗe namu littattafai, a zauna a sasanta, a tattauna, a fitar da abin da yake gaskiya.
Allah ya ba da lada.
Don haka akwai abin da ake kira Islamic human right da al'amuran da suka yi kama da wannan. Don haka ‘yan uwa musulmi, sai mu kiyaye.